Wassalamu. Bayan haka dai sai kuma ya nuna mana irin abin da za ka faɗa idan bashi ya maka yawa. Ka ɗauki bashi, ka kuma rasa yadda za a yi ka biya bashin, ya ce sai ka dinga yawan karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal ghammi wa min al-ajzi wal kasali wa min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijali. اللهم إني أعوذ بك من الهم والغم ومن العجز والكسل ومن الفقر والجبن، ومن الفقر والجبن ومن غلبة الدين وقهر الرجال. To abin da yake cewa a wannan a Hausance, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal gham, Allah ne neman tsira gurin daga bakin ciki da bakin ciki dai, wa min al-ajzi wal kasali, ina neman tsira gurin ka daga sharrin tsiya da kuma kasawa, ko me zan yi in kasa. Sannan kuma wa min al-jubni wal faqri, Allah na neman tsari a gurin ka daga sharrin tsoro, kan na zama matsoraci, kuma na neman tsari a gurin ka daga sharrin talauci. Sannan kuma min ad-daini, ina neman tsari a gurin ka daga sharrin bashi, wa qahar rijali, da kuma rinjaya ta mazaje, mu zo mu takara ni da wani kuma a karya ni. Allah na neman tsari, ko da wa muka tsaya ka bani nasara a kansa. To wannan ita ce addu'a da Annabi alaihi salam yake cewa in bashi ya maka yawa to za ka dinga yawan yin ta sai ka samu sauƙi. In kuma ka kasa ci da iyalinka, bala'o'i sun hau kanka, ka rasa yadda za ka yi, to in za ka shiga gida ka ce assalamu alaikum inda mutane, kana gama sallama sai ka karanta kul huwallahu ahad ɗaya tak, don Allah da ba za ka shekara ba sai dai ka ba da labarin wannan talaucin da kai da. In kuma gidan ba mutane sai ka salati ga Annabi Allah, assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka bismillah ka karanta kul huwallahu ƙwaya ɗaya rak, don Allah da Allah zai maka maganin talaucin da yake damunka. Sannan kuma.